Jam'iyyar ADC ta bayyana damuwa kan sabon yunƙurin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na neman bashin dala biliyan 1.25 daga Bankin Duniya. Jam'iyyar ta ce wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan Majalisar Dokoki ta ƙasa ta amince da wasu ƙarin basussukan ƙasashen waje masu yawa. ADC ta bayyana cewa lokaci ya yi da 'yan Najeriya za su tambayi dalilin da ya sa gwamnati ke ci gaba da karɓo bashi alhali rayuwar jama'a ke ƙara tsananta a ƙasar. Jam'iyyar ta ce bashin Najeriya ya kai kusan tiriliyan 159.25, yayin da farashin kayan masarufi, wutar lantarki da sauran buƙatun rayuwa ke ci gaba da tashin gwauron zabo. Jam'iyyar ta ADC ta ƙara da cewa darajar Naira na ci gaba da faɗuwa, yayin da masana'antu da kasuwanci ke fuskantar matsin lamba na tattalin arziki a sassan Najeriya. ADC ta ce miliyoyin matasa na ci gaba da fama da rashin aikin yi, yayin da iyalai da dama ke rage yawan abincin da suke ci saboda halin matsi na rayuwa. Jam'iyyar ta kuma zargi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da tafiyar da abin da ake kira Ponzi economy, tana mai cewa gwamnati na karɓo sabon bashi ne domin biyan tsofaffin basussuka da rufe giɓin tattalin arziki. A ƙarshe, ADC ta gargaɗi cewa ci gaba da tsara basussuka ba tare da inganta tattalin arziki ba da ma ɓangaren noma da masana'antu da samar da ayyukan yi, hakan zai jefa ƙarni masu zuwa cikin matsanancin ƙalubale.